To jama'a, cece kuce ya ɓarke tun bayan da Rarara bayyana cewa a yanzu idan ka kira shi da suna Dauda Kahutu Rarara ba zai amsa ba, sai dai Dokta Kahutu Rarara. Wannan dai duk ya faru ne bayan da wata makaranta mai suna European American University ta karrama Rarara a matsayin dakta. Wasu dama daga cikin mutane na faɗar cewa bai kamata a karrama Rarara a wannan mukamin ba, sakamakon cewa bai karatun boko ba. Amma a ta ɓangaren Rarara ya nuni da cewa da ake magana bai yi boko ba, ai ya karatun addini. Karatun addini ya kasance karatu ne kuma ilimi ne. Bangaren wasu kuke faɗar cewa eh, ya kamata a karrama Rarara, amma ya kamata a karrama Rarara ne a matsayin shehi. Shehi yakan faru ne idan mutum ya karatun addini ya zurfafa a cikin karatun addini, sai a karrama shi a matsayin shehi. Kuma dakta ya kasance na in boko ne, idan mutum ya karatun boko ne ya digiri ya digirgiri yakan zama dakta. Wasu ke ganin cewa Rarara ko karatun secondary bai ba, amma a ɗauki babban mukamin da sai mutum ya yi digiri ya digirgiri yakan zama wannan mukamin. Yanzu da Rarara ya bayyana cewa idan ka kira shi da suna Dauda Kahutu Rarara ba zai amsa ba, sai dai Dakta Kahutu Rarara. Wanda kawai suna ganin cewa kawai Rarara ya bada kuɗi ne aka yi mai wannan mukamin. Dan Rarara ya bayyana cewa bai ba wannan makarantar ko sisin kwabo ba, kawai sun ga dacewar shi ne suka karrama shi a wannan mukamin. Mashin me ra'ayin game da wannan kalami na Dakta Kahutu Rarara? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.